Soyayya ne ko asiri? Story time. Ina da saurayi wanda yake so na, ni ma kuma ina son shi. Muna rayuwar mu cike da farin ciki da yarda. Yana kula da ni sosai, an san ni da shi. Kawai sai yayansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya ce yana so na, kuma ya san ƙanin shi yana tare da ni. Sai ya ce ma ƙanin shi ya rabu da ni. Shi yana so na kuma ba zai iya rabuwa da ni ba. Ni kuma bana son sa, ƙanin shi nake so. Don haka na daina gaida shi kuma bana kula shi. Sai wata rana ina gida aka ce mani matan yayan shi tana kira na. Sai na shirya na je. Ina zuwa gidan sai na ga matan shi bata nan. Ashe shi ya aika a kira ni. Ina zuwa ya ce in siyo mashi kati. Na ansa kuɗin na je na siyo mashi na dawo. Ya ce in zauna zai mani wani magana. Na ce mama na tana kira na. Ya ce to anjima zai zo muyi magana. Na ce da shi to shikenan, na wuce gida. Yamma aka ce mani ana kira na a waje. Na fita sai na ga shi ne. Muka gaisa da shi. Ya ce yana son muyi magana ne amma ba a ƙofan gidanmu ba. Ya ce na shiga mota mu je wani guri. Na ce masa ban gaya ma mama na ba zan je wani guri ba. Ya ce mu je kawai, ko ina tunanin zai cutar da ni ne. Na ce da shi a'a, mu je. Sai ko muka fita da shi, ya kai ni wani gurin filin ƙwallo muka zauna. Ya ce matan shi ta faɗa mani saƙonsa? Na ce bata faɗa mun ba. Sai ya ce da ni shikenan. Dama tun da daɗewa yake so na. Ya rasa yanda zai yi ya faɗa mun saboda ya ga na yi ƙarama sosai. Sai na ce da shi ai har yanzu ni ƙarama ce sosai saboda shekara na 14 kawai. Ya ce ina son ki a haka. Na ce mishi ni kuma ƙanin shi nake so, ba zan iya rabuwa da shi ba. Kuma iyaye na sun san ni da shi. Ya ce da ni kar na ƙara ce masa ina son ƙaninsa. Na ce gaskiyar kenan. Ya ce shi yana so na kuma ba zai iya rabuwa da ni ba. Na ce masa na ji kuma na gode. Ya maida ni gida, lokaci ya wuce, kar a neme ni a gida. Muka tashi muka shiga mota, sai ya kira abokin shi a waya. Suna magana sai ya ce mishi yana zuwa yanzu. Ban dai ce masa komai ba. Sai ya ce in yi haƙuri zai amshi wani abu ne a gurin abokin shi sai ya maida ni gida. Na ce to ba damuwa. Muna zuwa wurin gidan abokin shi ya ce mu je ciki tare. Na ce masa ya je ya dawo, zan jira sa a mota. Ya ce mu je tare. Na ce to shikenan.
Shiga cikin gidan abokin nasa tare. Sai muka gaisa da abokin. Sai shi kuma abokin ya fita ya bamu wuri. Ya kawo min ruwa, na ce na gode, bana jin ƙishi. Ya ce mu ɗan jira abokin shi ya je ya ɗauko masa saƙo ne. Muna zaune ya ni yana taɓa ni. Na ce masa ya bari, bana so. Haka ya daina. Ya ce yana so na kuma yana son ya mallake ni. Na ce na gode, mu je waje mu jira abokin nasa. Ya ce ina tsoron shi ne. Na ce da shi a'a. Ya ce yana so na, ya nuna min wani abu ne. Ko kafin in ce wani abu ya fara sa mani hannu a gabana. Ko kafin in ce ya lalata mani rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai bayan ya gama ya ce na yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Ina kuka muka wuce gida. Ina zuwa gida na ga jini bai bar fita daga gabana ba. Na yi ta kuka.
Sai ƙanin shi ya kira ni wai yana waje. Na fita sai ya ce ina na ajiye wayana, ya kira ni ban ɗauka ba. Na fara kuka. Ya ce me ya faru da ni? Na ce masa yayansa ne. Ya ce me ya min? Na ba shi labarin abin da ya faru tsakanina da yayan shi. Sai ya fara rarrashi na, ya ce kar na faɗa ma mama na. Na yi shiru. Na ce to ba zan faɗa mata ba. Washe gari sai yayan shi ya zo gidanmu yana bani haƙuri akan sharrin shaiɗan ne abin da ya faru. Na rasa me zan ce masa. Can sai ya ce da ni ga magani ki sha. Na ce masa bana son magani. Ya ce idan na sha zan daina jin zafin da nake ji. A haka dai na amsa. Ina shiga gida na yarda maganin.
Wannan labarin yana da tsayi, ina ga za mu haɗu a kashi na biyu insha Allahu, inda za mu ji ya wannan cakwakiyar labarin za ta kasance, sannan kuma kusan kalan shawaran da za ku ba ma mai wannan labarin. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana ta DM ɗina a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Dan Allah go straight to the point, kar ka tsaya kwane-kwane. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.